Amma faɗin saboda in salati, mu ɗauki kamar salatul fati misali, Alhafizul Sahawi a littafin shi Alƙawul Bari fi salati ala nabi shafi, bayan da ya gama kawo salati na Maki sallama wanda aka rubuta daga Maki sallama, ya zo ya kawo salatai wanda aka rubuta su daga wurin sahabbai, wanda wannan sahabbai ne suke yi ba wanda suka je daga Maki sallama ba. Ya kawo salatai wanda tabi'ai suke yi. Nukɗar da za mu fahimta a nan wurin shine babu yawan sallama salati wani babi ne da yake a buɗe, wanda duk wanda yake da wani kalma na yabo da girmamawa da sauransu da zai iya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na salati, yana har Imamu Shafi'i yana da salati da yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
To ai ka san kusan shi kusan ko daga babanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi jawabi inda yake cewar duk kusan bayanai da yake ɗauke da shi Salatul Fati ko Salatul Fati bayanai ne waɗanda suke masu ma'ana ko masu kyau.
Na'am. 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 Na'am.
Amma dama inda matsalar ta shigo a kwatanta cewar a in ka yi shi wannan salati din ga wani abun da za ka samu ko wanda ya daidai Qur'ani ko ya fi Qur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am, haƙiƙa.
Ai duk jidalin da Allah ya sa ba a samu wancan gefen ba, da shi ma an ɗauke shi a daidai da kamar kowane salati, amma ɗaukar waccan daraja a bashi a ba su daidaita da dan ne inda jidalin ya shigo sai zamanto abin da mafi yawan mutane ba su fahimta ba.
Da aka faɗi wannan. A haka. Na'am. Fahimta ba. So a nan zan so in magana akan wannan ɗin again, kan wannan gabar again. Wato na ɗaya, wala Allah wasu sufayen su iya samun saɓanin fahimta da ni, amma abin da a matsayin ma na sufi na tafi a kai, duk wani abubuwa da shi Ahmad Tijjani Bashi ko Shehu Usman Dan Fodiyo, ba zan manta akwai littafin da sunan shi ya kwanta mun, ya daɗe da aka bani littafin, wanda wannan bawan Allah da aka tsige a sarautan garin nan Gwandu, Jakolo, ya rubuta littafin Shehu Usman Dan Fodiyo ne, wanda a ciki akwai salatai da Shehu Usman ya dinga haddasa salatul fati a ciki, bari duk fallon da ake faɗin Shehu Tijjani ya faɗi, shi ma duk ya faɗin, wanda yana cikin wannan littafin.
Jakolo, na'am.
Littafin ya kwanta mun, da yake na daɗe da duba littafin. So wani abu ne da irin ba saɓani tsakanin sufaye wurin itlaƙin waɗannan ibarori, a ce idan kai salati kaza tana da darajan aiki kaza da su da za a yi, ko darajan kaza, darajan kaza, irin waɗannan abin nan din. Abin da na fahimta akan waɗannan magana da sufaye suka shi ne, na ɗaya da ya kamata mu sani, ayyana lada akan wani aiki ba mu iya yin shi in ba wanda yake kawo shari'a ba. Ba wanda zai iya ayyana lada kaza na aiki kaza in ba wanda ya zo mu da shari'a, wanda shine Maki sallallahu alaihi wasallam, shi kada ke iya ta'ayyinin lada na aiki. To a nan su kuma bayan Allah da suke faɗin aiki kaza kaza, yaya abin yake? Ni abin da na fahimta cikin abin da suke nufi kuma akan abin da nake kenan, sufaye suna da abubuwan da suke, wanda ba ma sufaye ba, duk waɗanda ya zama suna da abin da ake, suna da sani akan asrar na asma'ullah, wato sun san sirrori na sunayen Allah, wanda yawancin da suka mai da hankali akan addu'iyat, addu'i da sauran, sun san me nake nufi. Misali, ba zai yiwu in zo akan maka Allahu ina neman kuɗi, sai ka zo ka bani sirrin cewa jin ta karanta sunan Allah al-Muntaqim, al-Muntaqim, Allah zai ban kuɗi. Wannan fa shi ba ne. Allah yana da sunaye da yawa, kuma kowane suna akwai bukatun da ake fuskantar Allah da irin wa'annan sunayen. So bayan Allah suna da irin, wato bayan Allah da zama sun kware a irin wa'annan harkokin, sufaye suna tsiri cikin Allah subhanahu wataala, sun san irin me zan kira abin da Hausa, wato irin accelerating ɗinsu da kowane ismi ko salati ko abu yake yi idan suna amfani da shi. Wato suna kaza da kake yi ga saurin da yake janka zuwa ga Allah. Misali yanzu, la hawla wala quwwata illa billah, mu ɗauki kamar qul huwallahu, da mai musulmi ke faɗin cewa qul huwallahu uku tana daidai da Qur'ani. Yana nufin qul huwallahu uku tafi duk Qur'ani kenan? Kaga ba haka ba ne. A'a, amma ana nufin qul huwallahu guda ɗaya za ta iya baka abu kusan kaso 1/3 na abin da Qur'ani zai iya baka, idan mun ɗauki abin a wurin yadda sufaye suke tafiya. To sufaye idan misali yanzu ana sirri cikin Allah, sai ya zama kai kana amfani da wani salati, misali mu ɗauki kamar salatul Ibrahimiyya, kaga ta ce wacce aka rawaito daga Maki sallallahu alaihi wasallam, amma kana ganin yadda take tunkuɗa ka zuwa ga Allah. Amma lokacin da kake amfani da salati kaza, ta ninka saurin da salatul Ibrahimiyya take baka ninkin da ya kai kaza. Wannan a fahimtar da na musufaye, kuma akan abin da zan iya daddun maganganun su kenan, abin da suke nufi kenan, ba wai ta'ayinin lada ba.
Amma ayyana lada, wani za a baka lada kaza idan kai aiki kaza, ba wanda ya san wannan banda Allah subhanahu wataala, sai kuma Islama da Allah zai iya aiko shi ya gaya mutane wannan. Amma salatul fati da ake faɗin duk falalolin nan nata da sauran abin da ana maganan saurin ja da tura mutane da suke a cikin tafiya cikin Allah ne, kuma su bayan Allah abin da suke magana akai kenan. Sauran da bai san su ba ne zai tunanin suna maganar lissafin lada. Sufaye ba wai sun raina lada ba, amma ba lissafin lada ke tsakaninsu da Allah ba. Su sun san duk abin da za su wa Allah, ni'imar da Allah ya musu ba za su iya biyan Allah ba. Akan me za su iya suna ma Allah lissafi? Duk wanda zai karanta littafin, misali mutum ya duba wannan littafin Mizabur Rahmatir Rabbaniya fi Tarbiyati bi Dariqati Tijaniya, lokacin da ya zo yake magana akan sau dariqan dariqatu shukri ce, lokacin da ya zo yana magana akan ni'imomin da Allah ya maka da ake bukatan ka gode mishi, ya nuna cewa mu muna cikin matsayin da ba mu maganar lissafin lada tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, babu. Saboda menene? Kai baka isa ka iya biya ma Allah abin da ya maka, wanda har yi bayanin ni'ima na ido, yi bayanin ni'ima na yadda idan ka ci abinci Allah ke refining maka abincin da ke cikin ka da yau da wani zaka ba numfashi wannan da muke yi yanzu. Alhamdulillah muna cikin wannan yanayin na corona ne, idan wani abin ya kama shi na buƙatar numfashi, wala Allah mutum ya je ya bincika nawa ake kashewa in za a ɗora mutum akan ventilator na wata ɗaya. Allah ya ba mu wannan numfashin kyauta. So ka gode ma Allah cikin wannan ni'imar da ya ma, ba za ka iya biya ma Allah, wato ba aikin da zaka ma Allah da zaka biya Allah wannan abubuwan da ya maka. Ta ina lissafin lada wai na lissafin aiki yake? So da haka duk faɗin lada kaza ko abu kaza yana daidai da dubu kaza da ake yi, suna magana akan yawan tunkuɗa mutum cikin tafiya cikin Allah ne, amma ba wai magana ƙididdiga lada za a tara maka lada da sauran ba abin da suke nufi ba kenan.
To kusan in ka duba yanzu wannan kenan, idan na fahimce malam, kusan za a ce kenan wannan bayani da aka yi na a ce tana daidai da kaza kenan yana a fahimta bayanin ka kenan kuskure ne aje ta akan haka kenan.
Na'am. Tana daidai da ni.
A ce kuta daidai da Qur'ani su dubu kaza ko su kaza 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 kaza. Although za ka ga suna inkari cewa ba.
Shi ne zan so ni a kawai da aka ce tafi Qur'ani kaza. Wato aka maka abin da shi Ahmad Tijjani ya faɗi a wurin wannan zan so mu faɗi shi clearly, wanda ma ba su karanta Jawahirul Ma'anin ba su nema su duba.
To na'am.
Abin da shi Ahmad Tijjani faɗi a wurin shi ne yana magana akan haƙƙin kowane bawa cikin aiki tsakanin shi da Allah subhanahu wataala ne.
Na'am.
Shi Ahmad Tijjani ya kawo bayin Allah salihai wa inda ya zama zuciyarsu tsarkakakkiya ce, ba su da matsala tsakaninsu da Allah, wato mutanen da sun mai da hankalinsu da komai nasu cikin bautan Allah subhanahu wataala. Ba wai za a ce ba su yin sabo ba, amma yanayin saban su yana da matuƙar karanci in an kwatanta shi da daidansu. Shi Ahmad Tijjani suke faɗin cewa wa'innan Qur'ani shine abin da ya fi su fuskanci Allah subhanahu wataala da shi. Su wa'innan bayin Allah. Akwai Shehu Tijjani ta kawo har ya kawo wanda shi kuma mutum ne wanda yake kullun cikin afka ma ma'asi yake, kullun cikin sabo yake da sauransu. Shehu Tijjani ya ce wannan ya fuskanci Allah da salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fi mai akan ya fuskanci Allah da Qur'ani. Saboda Qur'ani kuma sallama ya gaya mana ruba qari'il Qur'an yal'anhu al-Qur'an. Akwai sau da yawa zaka ga wani yana karanta Al-Qur'ani amma Qur'ani yana la'antar shi. So wannan da mutum ya je yana karatun Qur'ani kuma alhalin shi mutum ne mai irtikabul ma'asi, gwara ya zama yana fuskantar Allah da salati maki sallama ne, saboda shi salati ba a ruwaito wanda yana fuskantar maki sallama da shi kuma yana fadawa ma'asi Allah zai dinga la'antar shi ba. Ana kyautata wannan salatin ma kila ya iya dinga tsarkake shi har ya iya barin wa'annan abubuwan da yake. Abin sha mutu jani faɗi kenan, wanda zama yana irtikabin wa'annan abun, wato wanda ya zama shi ba tsarkake ba, yana da matsaloli, mutum ne da yake shi kullum cikin ma'asi yake, ya fuskanci Allah da salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fi mushi ya fuskanci Allah da Qur'ani. Abin sha mutu jani faɗi kenan, ba wai dan salatin mai sama ta fi Qur'ani ko wani abin nan ba.
Kenan
Wancan lissafin kuma da sha mutu jani faɗi cewa salatul fatihi ta fi tana wato tana daidai da aikin halittu kaza, tana daidai da kaza da sauran abubuwan da ake faɗi. In wannan magana ta tabbata daga Shehu Tijjani, to abin da yake nufi kenan, yana maganan saurin tura mutum zuwa ga Allah, amma ba wai fifiko na tayinin lada, wato an ƙirga ma lada kaza za a sama abin nan ɗinka ba. Abin da ni na fahimta daga maganar Shehu Tijjani da kuma sauran maganganun ba, dan ba Shehu Tijjani fara faɗin wannan ko kan Salatul Fatihi na gama Hashi Usman dan Fodio ya faɗi wannan abin nan din. Kafin Shehu Tijjani akwai sufaye da dama da duk suna da irin wa'innan maganganun cikin ayyukan da suke yi, amma ni ban fahimci wai suna nufin wai ƙirga lada haka ba. A'a, suna maganan saurin tura mutum zuwa cikin Allah ne, wanda wannan yana da ƙarin alaƙa da Abin da ake faɗin cewa mala'ika kaza yana da fiffike kaza, ba ana nufin wai tarin fuka-fukai ba ne, a'a, saurin shi wurin zuwa kai, tunda Allah ya gamta arjul mala'ikatu war ruhu fiha, da kuma inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba, su wayannan abin nan din ana nufin ƙarfin tafiya da suke cikin Allah ne, ba wai tarin fuka-fukai haka ba. Ko shi Umar san da abin da fahimta a cikin wannan maganar tarin fuka-fukai da mala'iku suke da shi kenan. To shi ma haka wa'innan ladan da ake magana, ba wai ana nufin wai a tsaya ana ayyana maka lada kaza za a rubuta ma, a'a, saurin sairin ka cikin Allah wannan tafi tura ka sau ninkin da ake faɗi ɗin nan, ba wai ana maganar lada, saboda ta'ayyunin lada ma'abucin shari'a ne kawai yake iya ayyana lada akan aiki, ba abin nan ba wani ba.